Cigiyar jagoran da ya ce zai shigo mana jihar Kano da jiniya 30, amma muka kasa ganin sama ko a bakin kotun. Yau ga irin abin da muke faɗa kenan. Tun kafin zaɓe muke faɗa cewar in dai ba maƙarƙashiya so ake zargin a kayar da Dr. Nasiru Isu Gawuna, a tsaya a yi adalci, a sa mutanen da suka fi cancanta, amma aka zo aka kori mutane masu kima da daraja da mutunci irin su Abdurrahman Kawu Sumaila, su Kabiru Alasar, su Ƙofa. Wannan ta sa mu kuma muka ce ba su isa ba, wallahi mun daina musu biyayya, ba za mu bi buƙatar ku ba. Muka bazama muka ba da umarni aka yi antifati, musamman Kano ta Kudin nan. Babu wani alƙalin da kali da na bari ya kawo akwatinsa a jam'iyyar APC. Na bazama maza da mata na ce mu yi antifati. To yau Allah ya nuna muku cewar ku dama fankan fakayau ne a APC, arzikinta kuke ci, ba taimakon al'ummar kuke so a yi ba. Kun kori Kabiru Alhassan, kun kori Kawu, gashi kuma Abba ya samu nasara a kotu, wanda muna da garantin cewa wannan nasarar ma ta samu ne sanadiyar Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan. Tana ɗaya daga cikin silar da muke ganin cewar Allah ya tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf kujerarsa.